الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 8 ga wata na biyu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 24 ga wata na takwas, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. To, yau shine darasi na 35. Darasi na 35. Za mu tashi kan hadisi na Jabir ɗan Abdullahi. Haka ne? Hadisi na 268. Jerin littafi wanda da nake riƙe. Hadisin Jabir ne za a tashi can? To. Eh? Aiwa, shine hadisin Jabir ko? Hmm? Lamba ana iya samun bambanci. Wannan nusukhatawa saboda sharhi ne na Taysirul Allam, kenan ana iya samun bambancin lambobi, rakamkin ne na hadisi. Na'am, ya ce an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Jabir ɗan Abdullahi shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Jabir ya ce, annahu kana yasiru ala jamalin. Jabir ɗan Abdullahi ya kasance yana tahiya akan raƙumi, yana bisa raƙumi. To wannan raƙumin nasa fa'aya, sai ya gaji, ya kasa. Mun fahimta, kama ya gaji, wanda babu kuzari yanzu tare da shi. Da yana ƙoƙarin tahiya, yanzu ko ya gajiya. Fa'arada ayyu sayyibahu, ci Jabir har ya so wannan raƙumin nasa ayyu sayyibahu, ya sake shi. Mun san saki, mana ya ƙyale shi ya ci gaba da rayuwa. Shine ma'ana ayyu talliqahu li yadhhaba ala wajhihi, kawai ya sake shi ya tayi abin shi. Mun gane irin haka. Akwai ɗan dabba in ya gaji, baka iya sayar da shi, baka iya yanka shi, sai ka ce bari ka sake shi ya ci gaba da yawo, ya ci gaba da kiwo kakin lokacin shi yayi. To haka ya so shi mu wannan raƙumin nasa. Ya ce falahiqanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya haɗu da ni ina bisa wannan raƙumi. Fada ali, annabi ya mini addu'a. Ma'ana kenan annabi ya addu'a da wannan raƙumin nasa. To annabi na yi min wannan addu'a, wa darabahu, annabi ya buge shi. Ko da aka jima fa fasara, sai wannan raƙumi ya tahiya sairan, wata irin tahiya wadda lam yasir mithlahu, bai taɓa yin irin ta ba da ɗai. Sai zai yanzu raƙumin kizo kizo tahiya ta bai taɓa yin irin ta ba. Addu'a annabi ce. To sun maƙala, sai annabi ya ce mishi, bi'inihi, Annabi ya ce ma Jabir sai san min shi. Kar ku manta ya so ya sike shi kawai ya tai abin shi, ya sike shi kawai ta ya tai. Yanzu kuma gashi ayi mai addu'a raƙumi ya yi kizo kizo ya kama kan shi. Sai annabi ya ce sai san min shi Jabir bi uqiyya, ka sai san min shi da uqiya guda. Qultu, ya ce sai na ce ma annabi la, ina annabi ba zan sayar da shi ba. Sun maƙala, sai annabi ya ce min bi inihi, ka san min shi ya Jabir, sai san min shi. Yace fa bi'tuhu, sai ni sai san ma annabi shi bi uqiyatin, da uqiyya. Wastasnaitu himlanahu ila ahli. To babi daman nan bai sayya ba, can littafin ku babu wannan, amma wanda zan sharhi na shi yasa titirkin karatun sai ya buɗa da bayani hukumi ishtiradil ba'i'i li nafsihi naf'an ma'luman fi shay'i alladhi yabi'uhu. Sunan titirkin karatun bayanin hukuncin sharaɗin mai sayar da abu, yayi sharaɗi, sharaɗin da ke amfani ne da abin nan da zai sai suwa. To kai da zaka saye ne sai shi maka sharaɗi, to na yarda zan sai san maka, amma wannan abu zan sayan ma shi, amma sai in na yi kaza na yi kaza. Misali yanzu sai wani ya zo sayan raƙumi wurinka, ko sayan jaki, ko sayan kaza. Wani sai san min jakin ga, ko sai san min dokin ga, ko sai san min kazan ga, ko sai san min gidan ga ma. Ya ce to ba matsala, zan sayan maka shi, amma za ka bari na cikin gidan nan sai na yi wata kaza. To kaga shi mai sai suwa ne ya yi sharaɗi wanda ke amfani shi. In kai ka yarda, kai da ka sai wannan babu matsala. Kenan duk abin da an sai inda ya yi sharaɗi akan abin babu laifi. Kamar ka so ka zo ka sai gidan mutum ne, sai ya sai ya maka sharaɗi. To wani na yarda na sai san ma gidan ga kan kuɗi kaza, kan miliyan kaza, amma wa da sharaɗi sai ka bar ni da nan zuwa wata 2. Kaga shi mai sai suwa abin ga zai sai suwa ya sai ya maka sharaɗi kai mai sai. To shine yanzu ga Jabir ya sai sama annabi raƙumi, ko ba haka ba? To shine sai sharaɗi ga annabi, yayi togiya ga annabi. Wace irin togiya? Shine ya ce wastasnaitu, sai ni mai togiya ga mi himlanahu ila ahli, wannan abin da nake doke da kuma ina sama gare shinga, sai ho in na zo gida, sai in na zo gidana na safke kaya, sai in zo in kai maka raƙumi. Kenan wannan sharadi ya shari'a ta yarda. Ko ka sai sama mutum mota, fitowa ne mota ga zan sai san maka ita kan miliyan kaza ko kan jika 100 kaza, amma fa da sharadi sai lokaci kaza, dan yanzu aiki kaza a gaba gare ni, sai in na ƙare. Sai an kai sharadi wannan babu laihi. To kamar mu kalli Jabir gashi nan ya ce falamma balagatu, lokacin da na zo gida kenan, na zo gida na sabke kayayyaki, ya ce wa ataituhu bil jamali, sai na zo ma annabi da wannan raƙumi, na zo ma annabi da wannan raƙumi. Da na zo ma annabi da wannan raƙumi, fadafa'ani samanuhu, sai annabi ya bani kuɗin raƙumi. Eh, okay, haka ce yasa ko fa naqadani samanahu, sai annabi ya muka min kuɗin wannan raƙumin ko ƙiya. Yace sun maraja'atu, sai ni koma gida. Ina raƙumi? Sai na ce wurin annabi. Ina kuɗi? Ya to da abi ne. Yace fa arsala, sai annabi ya tura fi isri. Bayan na ta sai annabi ya ce ku ta ku kira min Jabir. Eh, bayan na juya na tahi, sai annabi ya ce ku kira min shi. Jabir ya ce to da zo ciniki ya fasa, da zo raƙumi ya koma a gidan jiya. Yace ina komowa, faƙala, sai annabi ya ce mini aturani, yanzu Jabir kana ganin ni di shugaban halitta, shin kana ganin ni ma kastuka, na tilasta ka ne, na nace ne, na doge ne, li'akhudha jamalaka, domin ni karɓi ma raƙuminka? Shin kana ganin na nace na domin in karɓi raƙuminka, na matsa mana domin in karɓi? A'a, ba shi nake nihi, in ji annabi.
Annabi ya ce khuz jamalaka, amshi raƙuminka Jabir, wasa ne nake yi. To ga kuɗinka annabi. Sai ya ce a'a, wa darahimaka, kuɗin ma tahi da abinka na baka. Eh, tahi, eh, fa huwa laka, duka naka ne. La ilaha illallah, riba biyu. Shi yasa sahabbai suka san sai san annabi abu. Ko annabi da ya ce aramta min kaza, sabo ko ni na karkare ya basuwa. Annabi ma yana ramce da sahabbai. Idan ba abin mamaki ba ne dan ka ramce da abokinka, amma da sharadi ka biya. Annabi wallahi iya ce aramta min kaza, ko ne sahabi na karkare ya basuwa. Saboda kun san karamci annabi, yanzu lokacin da ya to biyan ka, sai ya ce maka misali ga jika 100 ga da karamta min, waɗanga jika 100 ko 50 na baka kyauta. Haka annabi yake yi saboda karamcin shi. Shi yasa sahabbai suke so annabi ya ce a ramta mai kaza. Allahu akbar. To kaga haka yamma Jabir. To mun dai fahimci hadisin, kaga mun samu fiqh da yawa cikin shi. Ashe ciki dai ko babu komai dai mun gano idan ka sai abu da mutum, to shi wanda ka sai abin yana iya sai ya ma sharadi kan kazan nan kakin lokaci kaza, idan ka amince kai wanda ka saye babu lahi. Allah sa mu gane. Sai hadisi na gaba. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara mai yarda ya ce, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani ayyabi a hadirun libadin, dan gari ya ce zai sayar da kaya ga bakauye. Kana dan gari kace za ka sai sama bakauye kayan shi, ya to da kaya ne, ya to da haja, tai ka bar shi sai da abin shi. Hadisi irin wannan ya gabata ai ko. Annabi ya ce kuma wala tanajashu, kar wurin ciniki a yi ƙari, a yi ƙari dan a cuta ma mai saye. Shi ma bayani ne da sharhi ne ya gabata. Eh, irin yanda mina na Hausa ga cewa zurawawa mina na, eh, a'a, izawawa mina na, eh, kamar misali ta ƙari shi kowa wani ake so ya abin nan yawa da wani sai abin ga kai sallu ga akwai kyau gare ta irin ta na taya wancan ciniki bai wa wani ana kana san me ya ce eh, a to ai ga wannan shi ma son tana shi, a ni na hi son, ni dai ka bar mai ita, in dai ka bar mai ita shika 30 zan baka, kawai ka san ba ta wata shika 10. Shi ko kina wa gana aka san dole wai ba ma wake wata kila ba kawai na kai kaga ina ciniki abu wani za gwada ma birnanci o ai kai ina ka iske ina son ta, oh sai ka ce ka sai Allah kai sayan ta ba kauyen banza. Sai ce ni jika nawa? Eh, ga jika 40 ma daman kai mai haka nan izawa ma, izawa ma dan dai ka a ci amana shi. To shine annabi ya hana wala tanajashu wala yabi'ir rajulu ala bai akhihi, kar mutun shi ciniki cikin cinikin dan uwansa. Wani irin ciniki, misali gida ne gashi ko wani abin saye, kaji an ce ai wane yana nan masha Allah shi zai sai wurin ce ne ya, amma ciniki an tsayar da ciniki, an tsayar da magana, ya saye sai ka to kai ma ka ce ka taya, wannan haramun ne. Kuma har wa ma'ana ta biyu, ga shagonka ga na ɗan uwanka, ko mu yi misali da mahauta, wani ya to sayan kilon nama, nawa kilon nama? Eh, to ka sai yanzu bisa shanu su yi tsada, jika 250, 500 yanzu shiki. Sai wani yadda ta kama mai siyar, to sai ka ɗan nuna mai jika 2, to ka jika 2 haramun da duk suna yi haka nan, muna lura suna siyar duk ƴan kasuwa. Inda kana shago kusan ɗan uwanka, in ga mutum ya zo sai abu da take junna mai, to wannan haramun ne. Shine annabi ya hani wala yabi'ir rajul ala bai akhihi, duk ma'ana guda ce. Eh, kan mutun shi ce zai yi ciniki cikin cinikin dan uwansa. Mun dai gane ma'ana. Annabi ya ce kuma wala ya khatub ala khidbatihi, kar ka ce za ka yi magana aure cikin magana auren dan uwanka.
Kaji an ce ha yariya ta an bawa da ita. Akwai bambanci da kizo. Za mu ga abin da ake kira kizo. In ba a yi tsayar da magana ba, shi ya an ci kaji an ce, ai wani ba ka ci kaso yariya tan ba. Wallahi matsa na ji wani shi ma shi na nan hawa zai ka hari. To nan sai a tai mai rabo kan sa'a. In ka gwada mai kai, in ka gwada mai wanka ka ci shi wannan. Amma an tsaye da magana, an ce an tsaye da magana, sai kuma ka ce ka kai hari. Bari kai wannan ɗan wada miza da shi, ni gane san kowa ki wanda ya rasa, sai ka ce ka nuna mata wanka da mota. Wannan kaga haramun ne. Tunda ka san dai da ta gane ka dai da wuya. Amma in ba a tsaye suwa ba, ba a yanke magana ba, wannan sai ka shiga kai ma ka nuna wanka, ba maki a zaɓe ka, mai rabo kan sa'a, ko ba haka ba? Eh, nan shari'a ta yarda. Na'am. Wala tas'al al mar'atu talaqa ukhtiha, kan mace ta tambayi sakin ƴar uwarta. Kamar kaga shi ma ana samun haka. Yanzu misali, kana da mace guda, kaga wata yariya kana son ka aure ta, ko kaga wata mace kana son ka aure ta. Sai ta ce ma wallahi ni wane ka san kai da kanka ka san ina son ka. Amma ni matsala ta gaskiya ba ya zama da kishiya. Eh, ko wata matar taka ni ba ya kishi da ita. Da wata haka kaza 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 kaza. Wallahi iyo ka rabu da ita, ƙoha na buɗe, za mu yi aure. To shine annabi ya ce haramun ne mata ku shi. Haramun ne. Wala tas'alul mar'atu, kan mace ta yi tambaya ko ta nemi talaqa ukhtiha, a saki ƴar uwarta, litakfa'a ma fi safhatiha, domin ta maye gurbinta. Kaga sai an kai misali da safha, akushi. Ma'ana kenan dan ta maye gurbinta, abin da waccan ake mata yanzu zai itta. Yanzu itta wa ta maye gurbinta. Yalla dai mun gane ma'ana abin. Kenan kar ki tambaya a saki ƴar uwarki domin ki maye gurbinta. Wannan bai dace ba. Ko mace bi gare ko uku, in dai ta yana son aurenki, aure musulunci na. Babu inda an ce sai kin saya mai sharaɗin ya rabu da ɗaya daga cikin matansa. Wannan haramun ne. Kaga ko duka ana yi. Wani game da son mace ha, duk abin da za ce mai shi na shi. Wallahi in ce mai ta to ni haka min gida daban. Ko wani an ce ta da tsohin nan na ka zauna da matarka da tar rasu ko da kan rabu da ita, ni ba ya zama ta da su. Sai ka san ganga. Awo, ko kuma sai ka yi min kaza. Abinda ba a shar'anta ba ta shar'anta maka. Shi ko saboda so kaina kawai ce zai bi. A ba matsala, ni ba matsala, inda wata matsala ta ba matsala ta ba. Ita tsoha dole ta su yi hankuri in koma ganga. A gani, saboda mace tsoha sai ta yi hankuri. Ni kaina dama zama da tsohin nan wallahi ni dai abin ma ya kai min. Allah sawaka. Na'am. Babu riba wa sarf. To, karatu ya fara girma. Babi mai karantar da mu riba da kuma asarf, canji. Mun san canji. To za mu gani menene ake kira riba? Riba ƙari. Akwai ribal fadl wanda mun sha bayani. Ƙari, ka ba da kuɗi ramce wurin baso a ƙara ma. Riba ce. Shi ko asarf canji. Yan ce canji za mu ga akwai canji na kuɗi, akwai canji na kaya daga kala kaza zuwa kala kaza a hurhura maka. Akwai canji na kuɗi jinsi guda, akwai canji na kuɗin da ba jinsi guda ba. Akwai wanda shari'a ta yarda, akwai wanda shari'a ba ta yarda ba. Mun fahimta ko? Yace an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, daga Umar dan Khattab Allah ya ƙara mai yarda. Qala Umar ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, az-zahabu bil waraqi, zinariya da zinariya, riban, riba na shiga, illa ha wa ha, sai hannu da hannu. Riba wai shari'a.
Ga zinariya, ga zinariya, za ku yi hurhure, kun kulla ciniki na zinariya da zinariya, ka zo wajen ɗan uwanka, wani da Allah ina da garam guda na zinariya, e ina son ka bani garam na zinariya taka, wadda ita an wanke ta tatatta ce, duk garam garam ne. Sai ka ce to ba matsala, wani zan taimaka maka, bari in ta in ɗauko. Yanzu misali, in ba hannu da hannu na an kai bana shiga, sai hannu da hannu, cinikin makaho. Ashe kaga makaho ya kwashe riba barin hannu da hannu. Ashe yanzu mutum ya baka kuɗi, wallahi akwai aiki, akwai aiki, akwai aiki. Kun ga kasuwanci da muke yi, wani shi gan ba komai ba ne. Yanzu wani wane ban kaza, eh mina za baka kaza da shari'a sai ya ɗauko maka, shina baka sai ka muka mai kuɗi hannu da hannu. Amma yanzu ka amshi kuɗin mutum ma ka sa cikin aljihu ta shagalinka, riba ta shiga, shari'a ba ta yarda ba. Ai shi yasa haka ga aka samu ma matsala, in aiki ya mai haici ba ka bashi ba. Ha wani ya kama kuɗi a kai wani mun san ka ɗan rikici da haka wannan mun ka iske kana wanga rikici, a shi kenan an ci mutuncin shi, an ɗauka ɓarawo, ko ba haka ba? Amma kaga da shari'a ta ce hat wa hat, hannu da hannu shine daidai. Ka zo wajen mutum za ka sayan abu hannu da hannu, in ma canji ne hannu da hannu. Wani ba canji ka 10, aha, eh shi baka shi ka 10 ka sa aljihu, sai ka ɗauko mai canji, duk kuskure na. Sai ka liso kuɗin nan jika 10 ga ta, shi na baka sai ka muka mai hannu da hannu, hat wa hat. Wal burru bil burri, alkama da alkama, riban, riba na shiga. To duk kun samu abin nan, ku bar na ta bisa tsarin wanga littafi nawa, duk za mu cimma hadisan, duk hadisan da mu duk irin suna an jero. In ka ga wanda na karanto ba irin wanda a wurin ka ba ne, rakam ne, bambancin rakam ne, sai ka dibi na gaba gare ko na ƙasa gare shi. Na'am, ya ce wal burru bil burri, alkama da alkama, riban, riba tana shiga, illa ha wa ha, sai hannu da hannu. Wa sha'ir bi sha'ir, sha'ir da sha'ir, riban, riba na shiga ciki, illa ha wa ha, sai hannu da hannu. Kaga da alkama da sha'ir da zinariya, har za mu gani har azura da kun kawo hadisin, duka riba na shiga, sai abin da an kai hannu da hannu. Kun tashi ciniki na zinariya da zinariya, to sai hannu da hannu. Yace an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Aba Sa'id al-Khudri Allah ya kara mai yarda, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi. An kai ga wannan ko? Annabi ya ce kar ku yi cinikin zinariya da zinariya, illa mithlan bi mislin, sai daidai wa daida, sai daidai wa daida. Annabi ya ce wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kar ku yi ƙarin sashi akan sashi. To ku diba nan yanzu, ka ga ka san dai zinariya wadda an ka tace an ka gyara da wadda ba a tace an ka gyara ba, in dai nauyin su duk gudana, kaga kai sai ka ga ya kamata a ƙara wani abu, ko ba haka ba? Tun da an gyara ta ko ga ba a gyara ta ba, shari'a ita ba ta haka nan ba, duk ba nauyin su guda ba. To in dai har za ku yi cinikin zinariya da zinariya, to ba a ƙari a kai, ko da taka ko ka gyara ta, wannan ba a gyara ta ba, ba nauyi guda ba ne. To ka shi da annabi ya ce wala tushiffu ba'daha ala ba'din, kar a yi ƙarin sashi akan sashi. Wala tabi'ul waraqi waraqa, kar ku ce za ku yi cinikin alwaraqa zinariya bil waraqi da zinariya, illa mithlan bi mislin, sai daidai wa daida. Wala tushiffu ba'daha ala ba'din, kar ku yi ƙarin sashi akan sashi. Wala tabi'u minha ghaiban binajizin, annabi ya ce kar ku yi cinikin Al-ghaiba, abin da babu shi nan, binajizin, da abin da yana nan. Dan misali da ni muku, ka to wajen dan uwanka, wane, idan Allah abin ga nake so mana hatsi, a mana hatsi ba matsala, nawa take? A jika kaza. Kuma nan da kake ga babu hatsin nan horin ga, sai an tai wani wuri an ɗauko su. Ba wannan ciniki, ba wannan ciniki. Sai ka bari, to wane, kana iya ka jira a taya ɗauko? Ya ce eh, ta ɗauko. Sai a taya ɗauko, in an ka dangana mana gashi, sai shi ɗauki kuɗin shi ba su. Duk abin da babu shi nan ba za a yi ciniki shi da abin da babu da abin da akwai. Kaga akwai matsala ko? To tanan ne misalin da ni muku na canji, hatta canji, in mutum ya baka kuɗi canji za ka yi mai, a kar ka amshi kuɗi ne haka ɗauko canjin, ga canjin sai ka muƙa mai hat wa hat. Eh, a wannan ya kai sharaɗi babu matsala, a wannan yarda kai babu matsala, sai ɗauko ka. Saboda kullum abin da musulunci yake bayani, in ga an ka an koro irin ga abubuwa, saboda ana iya samun matsala. Kan misalin ga da ni muku wani hon misali irin masu kasuwanci na wasu rikitattuna, wani in kan muka mai kuɗi da sowa ta mai yawa sai ce ba ya ce ma baka bashi ba. Aha, ka gani? To ka gani ko? To kaga inda ai yadan biyadin da inda hayo da hannu da ai hannu da hannu abin bai zama haka. Eh, amma iya amincewa ne ba matsala. Eh, ga kuɗi ta ya ka aka kawo, kaga daman da yarda ka na kai. Yace wa fi lafzin illa yadan bi yadin, a cikin wani lafazi sai hannu da hannu. Wa fi lafzin, haka ma cikin wani lafazi, illa waznan bi wazanin, sai nauyi akan nauyi, ma'ana daidai nauyi guda. Mislan bi mislin, daidai wa daida, sawa'an bi sawa'in, dai daidai daidai. Eh. Okay. Eh, to ba maki akwai shi gaba. In da maki akwai shi gaba. Yace wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mai yarda. Yace ja'a Bilalun, Bilal ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi tamarin, ya zo da dabino barniyin. Wani irin dabino ake kira barniyin? Dabino mai daɗi, kamar ka ce da galla. Yace barniyun min tamaril Madinati jayyidin wa huwa ma'rufun biha ila al'ana. Shi mala ya ce shi wannan barniyun dabino na Madina sananne, har yanzu na akwai shi. Allah ya kai mu Madina mu bincike shi. Eh, to Bilal ya zo da wannan dabino, kan mu ce da galla, ya zo da dabino da galla mai daɗi mai kyau. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai, min aina laka haza? Ka Bilal, ina ka samu wannan? Mun gane kenan dabino nan mai wai bida, wataƙila ba a sauran samu ne ko? Sai annabi ya ce ina ka samu wannan, Bilal? Qala Bilal, sai Bilal ya ce ma annabi, kana indana tamarun radi'un, ai annabi muna da dabino ne radi'un, kamar busasshe. Muna da dabino ne wanda yake busasshe. To wannan dabino fa bi'tu minhu, sai ni saye wannan dabinon da galla da kake gani, minhu, da wancan tsohon dabino, dabino mai tsauri. Sa'aini, sa'i biyu ni basuwa na wancan dabino, bi sa'in, sai aka bani sa'i guda. Yalla mun gane, wancan dabino nashi busasshe, sai ya ba da taya biyu, sai aka bashi taya guda na wanga dabino. Kun gane ma'ana? Kenan shagwal la yayi. Saboda mi Bilal ya haka? Yace li yatma annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya ciyar da annabi, domin ya kama annabi ya ci. Suna da busasshen dabino, sai ya zo wajen mai wancan dabino barniyun, sai ce mai ga sa'i biyu, ina son ka bani sa'i guda na wanga, ma'ana ga tiya biyu, ina son ka bani tiya guda wancan domin in kai mu annabi ci. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya faɗa inda zalika, lokacin da Bilal ya faɗi wannan magana, shine inda zalika.
Sai annabi ya ce mai awwa awwa, kamar ka ce asha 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 asha, musa asha asha asha. Annabi ya ce ainun riba, ai riba kenan. Annabi ya ce riba kenan, ainun riba, riba tsagoro, eh tantagarin riba kenan, riba kenan. Sai annabi ya ce mai la taf'al, kar ka aikata wannan, kar ka sake aikatawa. Walakin sai dai iza ararta, in kana son an tashtariya, ka saye dabino kenan na ƙwarai, fa bi'it tamara, ka sayar da wancan dabino naka mana, bi bai'in akhar, da ciniki na daban. In ka sai shi ko ba haka ba, yanzu ba kana son so sabo ba, sun mashtariya bihi, to kuɗin nan sai ka sai wani dabino. Yalla kun gane, kun ga musulunci ko? Kenan shi yasa jagwal da kuke gani, jagwal wani ɓangare ya halitta, amma wani ɓangare kuma kaga bai halitta ba. In dai duk abin da ya zan jinsi guda ne, in ma za a yi jagwal sai dai daidai wa daida. Misali, ka ba da tiya biyu a baka tiya biyu, daidai wa daida. Amma in ya zan kuma jagwal kin za ka yi a ba jinsi guda ba ne, to sai ka sayar da abin ka so wani, saboda duk abin da za a yi a kware ka shari'a ba ta yarda ba. Yanzu misali kamar irin jagwal kinan da ake yi, wani jagwal da ka gani ka san bai halitta ba. Yanzu mutum zai zuwa salulan nan wurinka, shi ya sai san maka ita hawa, zai sayan ta jika 20 gare ka ko jika 30. Yanzu ya tafi kenan, sai wata salula ta burga shi, sai ka ce mai ai sabuwar ta kaza ne take. Sai ka komo wurin mutunan ga, ba mamaki waccan da kake so yanzu sabuwar ta jika 25 da take, kai ko ga jika 30 ka siye ta. Yanzu in ka to wuri ne, ƙarshen ta sai ya ce ka ƙaro wani abu. A to wani shagol na ka har kaza, kaga tun daga nan ka san dai baka kyauta ba, ka gani ko? Sai a ce ai da mana kaga shagol abin kan rena, wai hujja suke na ai abin ka kan rena. Kaga azan kiyayewa, azan sai ya tausayi, azan sai ya tausayi. Duk da shi waɗanga abubuwa da muke mu'amala da su babu cikin jinsin abin da annabi ya haramta ai jagwal, kamar da wasu maluma suke kawo. To amma a dibi in babu cutarwa ciki. Duk eh kamar ɓangaren me? Kamar wani irin jagwal dabar? A to wannan an kai rajajeniya, ya yi rajajeniya, wannan babu matsala. Amma shi duk abin da zan shi ko wanga annabi ya yi bayani ne karara, to shi ko wannan babu zancen gyara. Eh, wannan babu zancen gyara. Amma irin waɗanga abubuwa da babu cikin jinsa abin da annabi ya bayani, sai dai a yi kiyasi. Kiyasin in an kai kiyasi an ga abin nan ba a cuci wani ba ciki ne, to wannan babu illa. Amma in za akwai cutarwa ciki, akwai yaudara, wannan haramun ne. Saboda akwai abin da za a yi ma kwaskwari ma, kai mai salulin nan ka san salulin naka ba su da kyau, amma sai ka musu kwaskwarimar da wani iya zaka sai shi zaton na ƙwarai ne ko sabi ne, kai ko da lullubin tugurmus ne kai. Eh, mun san lullubin tugurmus. Eh, kamar maimakon ta yi wanka ta sha shiri, to sai ta yi toilet ta wanke huska da tana ta sha mai. To lullubin tugurmus, to wannan bai yi ba. Eh, wannan shine annabi ya ce man gashana walaysa minna, duk wanda ya algushi ya ci amana babu cikin mu. Kaga na he zan ci amana ne, wannan bi ainihi haramun ne. Eh, wannan ba jinsi guda ba ne. Eh, jinsi shi abin da jinsi guda shi ba babu matsala. Ka gane abin da yake jinsi guda, wake da wake, ai kaga jinsi guda ne. Amma wake da hatsi ba jinsi guda ba ne. Ka gane? Yanzu misali ka zo mu dan uwanka, wane ina son Allah ga ƴan marbar wake, ga ƴan marbar wake ga ina son ka bani tiya hatsi. Iya, ya amince, babu matsala akai. Amma misali in ka zo mu mai wake, ko da wannan sabo ne na bana bana, cewa a wancan yahi, idan haka ya ka ƙara wannan riba ta shiga. Ko gishiri da gishiri, In dai an ka jagwal, an ka ƙara wani abu, riba ta shiga, saboda jinsi guda ne. Mun gane ko? Kaga akwai matsala. Wa alaikum salam. Ɓangaren mata? Ɓangaren 'yan takalma to. Eh.
Jinsi guda. To amma guda lamba ta yi shi yana ta ya ka 40. Yanzu 40 yawan guda ne.
Eh.
Na shi kuma sai ya kai su.
In dai duk kuɗin su guda ne, misali ai yanzu in irin takalmin nan sai ka auna cikin abin nan dojin, in duk kuɗi guda suka kamowa. To nan kuma kace kai ai ƙari wannan kuma shi ma da bace. Eh, ai duk suna jinsi guda. Eh, ai ba ƴan hukutuna an ga zo da su ba, an ga ce ka ba da ƴan otalan ko a ce ka ba da ƴan susu. Su wannan jinsi su guda ne. Ƴan hukutu ka zo mai da su sai in sun saba, ai akwai wannan masu tudu wanda ake cewa taka bulluka da irin waɗancan ƴan safa. Ai su suna da bambanci. To wannan sai ka auna wanga nawa zai za su kama maka, wanga nawa zai kama ma. Ce to wani gaga kuɗin su ba ɗaya na ba, ka ƙaro kaza. Amma wanda suke jinsi guda kuma haƙuri ne za a yi. Shi ko ai wannan shi musulmi abin zai ɗauka cikin komi nashi akwai ihsani. Da Allah ce wa ahsinu, ai cikin mu'amala. Eh, ku kyautata. In ka taimaka mishi. Tunda jinsi guda ne kuma kaga ai bai kamata ka ce sai ya karo ba. Ya za al'ada to a gyara. Yace an Abil Minhal qala, ya ce sa'altu Bara bin Azib. Shi wannan Abil Minhal ya ce saboda shi tabi'i ne. Yace ya tambayi Bara dan Azib. Bayan Bara dan Azib ya ce kuma wa Zaid bin Arqam, kuma ya tambayi Zaid dan Arqam. To su wannan duk sahabbai ne. Mun gane ko? Yace ya tambaye su an sarfi dangane da canji canji. Mun fahimta ko? Fa kullu wahidin, kowane ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai ya ƙulu yana faɗa hadha khairun minni, saboda tawadu. Malam na zo wajen wane ne abin nan nace bari in zaka in tambaye ka, ya ce kai a haba, inda ga wani zaka tambaya ta ba san malami na ba. Shi ko tawadu ne. Shi ma zo wajen wane ce malam na dai komo wajen ka, wane ya ce sai kai ce wane yi shi ne malami na ta tambaye shi. Kai saboda tawadu. Kowane yana cewa wane ya hini, kowane yana cewa wane ya hini. Sabanin mu yanzu in ka zo wajen wani ya gaza baka ce ba ai da ban na tura kana dan ka san Allah sauka. Wakilahuma yaqulu, kowane daga cikin su yana cewa naha nabi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi hani an bai dhahabi bil waraqi, a ce za a sayar da zinariya da zinariya dainan bashi. To kamar ka zo da zinariya garam 5 misali, ni ko gida ina da zinariya garam 5 wadda ta tattace, cewa na to ka warware min zinariya. Shari'a ta yarda mu yi haka, amma ho daidai wa daida, kamar bayani yadda ya gabata. To sai na ce ma to ba matsala, kawo taka sai in ta gida in ɗauko maka. To wannan haramun ne, ya zan daina. Dole sai yadan biyadin, ha wa ha. Yalla mun fahimta. To kaga cikin nan na ne muku misali, hatta bashi, hatta canji. Baka amsa kuɗin mutum da sunan zaka bashi canji, sai ka riƙe mai kuɗi ka ta harkokinka. Duk wannan kuskure ne. Dole sai yadan biyadin, ha wa ha. Yalla mun fahimta. Allah sa mu gane. Eh? Eh, zahab bil warqi ko? Eh, ka san yanzu an ce zinariya ai kamar misali ne maka ne. Akwai da ita an tace ta. Eh, akwai da an gyara ta. Amma kuma duk nauyin guda ne. A gane. Duk nauyin guda ne. Yace wa ana Bi Bakara radiyallahu anhu qala, ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani anil fiddati bil fidda, dangane da cinikin azruha da azruha, Wa zahabi biz zahabi, da zinariya da zinariya, illa sawa'an bi sawa'in, sai daidai wa daida. Amma wa amarana, annabi ya mana umarni, an nashtariya, mu saye, alfiddata, mu saye azurha, bizahabi, da zinariya. To kun gana na mun ƙara samu rahama Ubangiji, shi yasa kuke ga ana canjin kuɗi in dai ba jinsi guda ba ne. Ai kun ga da ake yi yanzu, misali sai ka zo da jikakka saifa a canza mata da me? Da naira. To nan babu riba, mun fahimta, tunda jinsin su sun saba. Ko kuma ka ba da euro a baka saifa, sai a ce sai ka ba da kaza, kaga wannan babu matsala akai. Eh, saboda kuɗin duka kuɗin ne, amma jinsin su ba ɗaya ba ne. To shine ya ce annabi amma yayi muna umarni, kaga an nashtari al-fiddata bizahabi, mu saye zinariya da azurfa. Misali sai ka zo gaba da ka ce ga azurfarka, wane, ga azurfata garam 30 ne, ina son ka bani garam 5 na zinariya. Kaga baki wasu guda bace. In kun yi da ne akan wannan ya yarda, shari'a ta yarda. Yalla mun fahimta, ka kamar ka saye zinariya ne da azurfa. Kamar yanzu yanda zaka zuwa ka ba da jika a baka naira nawa? Dubu da riba ga fa dubu ha. Jika ka ba zo an ga baka naira dubu har da 400. Haba, akwai ta yago haka ba, amma ba yanzu guda ba ne da kuɗi, shari'a ta yarda. Ko ka zo wani shi ko gaba ya ce ma a ni in kana so zan baka naira 1,300. Sana'a ta dama in ba ka rata wajen wani, ka gane? Wani shi ko ce kai to ni nan na yi wantare 500, ni canji na jika 500, duk mai so gashi zaka. Sana'a ce shi wantare na yi misali. To ba a cewa a wanga ai ya zan ci amana. Na sana'a ce. Saman duk jinsin kuɗi sana'a ce. Ai sa kuke ganin wasu sana'a su canji ne, canji ne, kuma ɗan kasuwa ne, canji ne yake yi, tunda kuɗin ba jinsi guda ba ne. Amma yanzu misali sai ka zo da ƴar jika 10 sabuwa ƙar miƙaƙƙiya, sai ka ce to wani ga na zuwa gidan sarakun ne, ko ƴan ɗari ɗari ga su sabi ƙar, ko ƴan jika jika sabi ƙar, ce wani wallahi kamar ka sani kwanakin ga ziyara zani, wallahi kaga kuɗin ga ƴan mu ƴan buro da kaga kuɗin mu duk talallina, irin su malam Murtala, ka san kuɗin su in ɗan buro da ya baka canji kuɗi ya kafi da kuka. Sai ya ce ba to shikenan, yanzu sai ka ƙara mai wani abu fa, tunda ka ga nau sabi na ƙar, to haramun ne, riba ce. Ko dala an ka ƙara ma riba ce. Ko da ko naka yanzu an ka yadda su banki ƙar suke, waɗanda su ko sun tsuwa, duk jinsi guda ne, nan babu zance a ƙara wani abu. Ko dala an ka ƙara riba ta shiga. Yalla mun fahimta. Eh, ko dala an ƙara ma riba ta shiga. Babu zance ce to ai mu da ne ya cikin haram ba da ne. A cikin haram ba da ne. Yalla mun fahimta. Eh, cikin abin da yake halal ne yake rasheshe ne, amma haramun to inda ana rasheshe ne in ka ta wajen karo kai rasheshe ne ita ta halitta. A cikin kai ma na hota hakiyar da hedin ba ta kaza. Ba rasheshe ne ta ba. To ta halitta. Shi ga gani kina cikin haram ba rasheshe ne. Sai cikin abin da yake halal. Eh. To kaga wannan duk riba ce. Duk riba ce. Eh, shi na rasheshe ne watan ba ta yi ba. Tunda kuɗin jinsi su guda ne. Ko da sabi ne kal an ka katta ya hore an ka mukoma ko dala sun ka rage sun ka ƙara maka wannan riba ce. To ka gani, to wannan kaga riba ce. Riba ce, eh? Eh. Duk guda ce. Ba ta da gyara. Eh, ai akwai kaddara, to ka rungumi kaddara nan ka samu lada. Eh, to wani ga rungumi kaddara nan ya samu lada. Gashi ka goma sabuwa, ni saboda in na tauri kaza ana amsa ta. Ka taimaka.
Eh, shi musulmi cewa aka taimaka ma junansu. Kar a ce su aikata haramun tsakaninsu. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, kaga in ka bashi dan shi ciyar da iyali ne na ka taimaka mishi. Amma ba ka cewa bari ni ne sai inda zan kashe ta. Eh. A wannan shi ko ci amana na. In gane ko? Ai shi na wala talbisul haqqa bil batil. Kamar duk shi na cikin algush, duk yana cikin yaudara. Misali, wani ka san in ka kai mai kuɗi masu yawa bai da hankurin lisahi. To kai ko daman duk miliyan, misali miliyan 5 ne za ka kai ma wani Alhaji. To cikin ƙone miliyan sai ka so ka jika 10 lala. Wadda abin kuɗi sun ciccire. Aiwa, saboda ka san bai iya tsaya har shi lisa kuɗin duka. Sai ka sayya mai lalaku, to kayi algush. Man gashana fa laysa minna. Saboda ka san in ya gani bai yarda. Amma in ka zo da su misali, Alhaji wallahi kuɗin ga cikin su akwai jika 50, kaga yanda suke. Kaga yanda suke. Yace ba matsala, ba matsala. Saboda shi yana iya kansu inda za a hurhuro mishi. Amma a soka bai sani ba, to ai yaudara. Eh, ai yaudara. A gani. Yace wa ana Abi Bakar radiyallahu anhu qala, ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an al-fiddati bil fidda, annabi ya hani dangane da azurha, kaga azurha da azurha, wa zahabi bil zahabi, da zinara da zinara, illa sawa'an bi sawa'in, kaga su sai daidai wa daida. Amma wa amarana, yayi mana umarni an nashtari al-fiddata bil zahabi, mu saye zinariya da azurha. Sai ka zo ka ba da garam 30 na azurha, sai a baka garam 5 na zinariya, saboda jinsu su ba guda ba ne. Kamar yadda zaka zuwa ka ba da jika guda ta sefa a baka naira 1400 ko da ɗari kaza. Kaga wannan jinsu su ba ɗaya ba ne, babu illa akai. Kaifa kaga shi ina ta duk yanda muke so, tunda ba jinsi guda ba ne. Shi yasa nace muku wani in ka zo wajen canji, wajen ƴan canjin ma duka ba fili guda ba ne. Wani sai ya ƙara, wani sai rage. Kaga kaifa shi ina kenan yanda muke so. Amma sai dai shi ɗan kasuwa kullum annabi yana karantar da cewa ya zan mai rangwame domin ya samu rahama Ubangiji. Wa nashtari zahaba bil fidda, ko mu sai zinariya da azurfa. Kenan mu ba da zinariya dan mu karɓi azurfa. Shi ma kai fashe ina inda muke so. Kana iya ka zo mutum wani ga garam 4 garan na zinariya, ina son ka bani garam 20 na azurfa ko garam 25. Kaga ka ba da zinariya an baka azurfa, ta yanda ɗazu aka si ka ba da azurfa an baka zinariya. Shi ma kai fashe ina. Qala ya ce fasalahu, sai ya tambaye shi rajul, wani mutum, fa qala ya ce yadan bi yadin, shi ma annabi ya ce ai hannu da hannu. Qala ya ce haka za sami ito, haka ne shi. Kenan sai yadan bi yadin. Baka cewa to wane, me yake cewa wane da Allah canji nake so, sai ce maka to ba matsala, ka kuɗin ka sefa, sai shi amshe ma kuɗi, sai ce bari in ta ɗauko maka naira. A'a, shari'a ba tare ta haka ɗauko. Haka ka zo da zinare ka aurora ma azurfa, ta yi ka ɗauko. To kun ga kuma can baya da ya ce wazanan bai wazane, in ɓangaren zinariya ne da azurfa, ba mamaki ka zo da zobe gashi na azurfa, ko ba haka ba? An san nauyi ne kaza ne. Ko sai ka zo da abin nan zinariya, zabba na zinariya. To yanzu kaga sarƙa kana so, ko ba haka ba? Ko kaga ƴan kunne kana so, kai ko zabba ne ka zo da su, kuma duk zinariya ce. To nan ba a cewa to wani tun da wanka naka zabba ne, ni ko zan baka ƴan kunnai, dole sai an ƙara nauyi ha. Nan kuma duk riba ce, ba duk zinariya ba ce. To dukan nauyi daidai daidai ne. Ko da sarƙa ce ka zo da ita, kana son a jagwarta maka da ƴan kunne ko a jagwarta maka da sarƙoƙi, in dai duka nauyi guda ne, duka zinariya ce, babu zancen ƙari a kai. To haka su ma ɓangaren azurfa, ka zo da zobenka na azurfa ko zabbanka na azurfa, sai ka ga sarƙa ta azurfa za a jagwarta maka, sai a ce sai an ƙara, duka shi ma riba ce. In dai nauyi wazanin bai wazane, nauyi ne na za a aiki da shi. Yalla mun fahimta. Kaga shari'a ta musulunci. Na'am.
To shine ya ce haka za sami to haka ne ci kenan dai abin da annabi yake nuhi hannu da hannu. To ga wani babi. Aiwa. Shi na ai bayan da muke. In dai wani ya yi wani nauyi, dole daidai wa daidai na za yi. Dan me ake awo? Ada awon nauyi ne. Wazani bil qistas al mustaqim. Sai a auna, babu zan ta ce a ƙara. Daidai wa daidai ne, wazanan bai wazanan hadisin baya. Sai nauyi daidai daidai. To kuma ga wani babi. Babu rahani. Ma ma'ana ar-rahani? Jingina. Mun san jingina. Shi ar-rahani ana yin jingina ne da abu mai amfani, abu mai kima, da shi ake jingina. Abinda kuma shari'a ta yarda, ba wanda shari'a ba ta yarda ba. Ka zo za ka cin bashi wurin mutum. Wani da Allah ina son aban buhun shinkawa kakin watan ga ya mutu. Sai ce ma kai, wani fa shinkafa yanzu ka sai da take. Akwai matsala in kana bar min salularka, in ka bai ka zaka mishi salularka. To baka cewa ba matsala, ka ɗauko salula ta jika 7 ka bashi. Sai mai tsada, sai wadda ta kai jika 20, wadda ta yi kuɗin buhun nan na shinkafa. Ko kuma abin da daman ka san yana amfani da shi, da ai ma gida wani da aka bashi takardun gida, ya ɗauki kuɗi ba wani har sha ta biɗa ta yi. Kuskure na, in ma ai jingina, mutum wani yana iya zakwa ci bashi gare ka, ce ma wane da Allah kaza nake so in baka. Wallahi da nan zuwa wata kaza, wani ma bai hodi. Ga takardun gida na in baka yarda ba, ga takardun gida na. To tunda ana zalunci cikin haka, ni azzalumci, sai ka zama mai gadi. Dama takardun gida ne can ba a shira suke ba. To zai iya kama su ba a shira suke ba, sai ka saya mai sharadi. Kenan yanda kuke ganin wasu masu kuɗi na yiwa ba wacce amana ba ne. Mai kuɗi ya saya ma sharadi, to haka kin lokaci ga za in baka zaka ba ha, wurin na sai za mu ɗebe kuɗin mu. Shari'a ba ta yi hana ba. Saboda ba ka mutum jingina abu, ka kama takardun gida, wani wallahi riƙe takardun ga na gida, ramta min jika 200 ko ramta min jika 300, kake in tayin komo. To kake in komo yaushe? Wani wallahi in ka bashi ko ba ƙara gani ne. Kakan mu ajiyar takardun gida, kakan mu ajiyar takardun gida. Sai ka kire dan uwa ne kai da Allah ku zo ku raba ni takardun ga na wani da su bace da hannuna. Ka kace amana shi. Amma iya ce maka kaki yaushe, na yarda jingina kaki yaushe, sai ce maka kaki wata kaza. To da watan na yayi sai ka neme shi. Wane alƙawalin mu ya cika kaka. Wallahi haka ne wane, amma da Allah ya yi min jinkiri lokaci kaza. To kai Alhaji yanzu in kai mai jinkiri, annabi ya ce duk ini kana da lada kamar kai mai sarka da abin nan. Duk ini kana da lada. To shi ko wurin Allah bai da laihi in dai akan lalura, cikin halin lalura ne shike. Amma in babu cikin lalura dai ya walakanta ka ne ya ta baka riƙon abu, shina da hali ya biya, ya ƙi biya, to kuma za mu gani gaba shi ko azzalumi ne. Matsalul ghani zulmun. Kana da halin ka biya sai ka yi jinkiri, zalunci ne, duk ini sai a rubuta ma zunubi. Ta yanda shi wanda ya jinkirta maka duk ini sai Allah ba shi lada kamar yayi sadaka ne da abin nan. Ba ya ma Allah wayo. Ba a yaudar Allah. In kana ganin ka yaudari wannan da ya baka ramce, to Allah yana ganin ka. Ka gani. An Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, ishtara min yahudiyyin ta'aman. Annabi ya sayi abinci da wani bayahudi. Wannan kadiba duk wannan hadisi suna karanta da mu rahama Allah ne. Mu'amala ba dan da wannan sunna ta annabi ba, ba mu san mu'amala ba. Wani sai ga Qur'ani ya ce a bar mu'amala da kahiri, to ai Qur'anin ma ya ce wanda ba su yaƙe ku ba akan addinin ku, Allah bai hana ku yi mu'amala da su ba. Saye da sayarwa, mun fahimta ko? Mu'amala ta cinikayya, shari'a ta yarda. Amma kuma shi ma abin da yake na halal, ba abin da yake haramun ba. Duk abin da musuluncin ka ya hana maka, ya haramta maka, kar ka ce to ai shari'a ta da mu yi mu'amalar su, Ni ina yan ta in kamo, ai kai ni wani kaga ni iyaka ta ai ba shan taba nake cewa na yan zan kami shi. Haramun ne, duk abin da yake na haramun ba a mu'amala da shi. Ka ce to ai ni ba ni ke sha ba, dan na san masu sha, haramun ne. Haramun ne, dan me kai baka sha? Saboda ai ka san haramun ne. Shari'a ta hana, ko ba haka ba? To kenan ko kahiri ne, kar ka ce bari in ta in so mai abin su na kahirci in ka mai, tunda ni aiki na sana'a ne. Kan bayan da mun kai na mutum mutuni wannan da ake na gumaka. In ka zo shagunan musulmi mu kana ganin su. Yanzu ka ga wata an saya mata hijabi kamar wata balaraba. Sai ka nace da Allah mutunci, sai ka diba da kyau ashe gumki ce, wannan haramun ne. Amma kaga ai musulmi muna sai su. Sai ce to ai ni so nan ka in sai sama yan kasuwa, haramun ne. Haramun ne wannan gumaka. Amma kaga ai cikin su kuma shari'a ta rangwamta irin na wasan yara. Irin waɗanda na wasan yara su ƴan kufekin nan gar su wasu. Yalla mun fahimta. To wannan bai Yahudi kaga annabi ya so abinci wurin shi. Wa rahanahu dir'an, sai annabi ba shi jingina ta silke ne na yaƙi, min hadidin na ƙarhi, to na ƙarhi na yaƙi. Sai annabi ya ce mai riƙe wannan silken nawa kake a kama kuɗinka. Kaga shari'a ta yarda ashe da jingina. Mun fahimta ko? Qur'ani ma ya bayani. Sai wani an samu aminci wa junanku. Amma yawan kana ganin wani da wuya shi yarda da ni, to wannan lokacin shari'a ta ce ka bashi jingina. Wani kaza nake so gare ka, amma saboda ta yadda rayuwa ina son ka riƙe kaza. Dama yan kuɗi ne nake tammaha kakin wata namu ya mutu. Saboda karantarwa nake yi, saboda kaza nake yi, aikin gwamnati nake yi, ni likita ne. Kakin mu ɗauki biya. To wani kaga ni hawa wani ƙarfi garan ba. Da Allah da kun ɗauki biya ka zakka ka amshi abinka ka ban kuɗi na, kaga da su ne nake juya, ko ba haka ba? In aka rashe ne alhamdulillah. Iya ce a'a wani kai ai tsakaninmu babu wannan. Sahi amma ina son ka cika alƙawali wani da Allah da wata yayi a zaka a kawo kuɗi. Ba za a amshi jingina ba, ba za a amshi wani abu naka ba, amma dai wata da ya mutu ka kamin kuɗi. Kaga fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itmina amanatahu wa littaqillaha rabbahu. Wanda an ka amince ma ya ce ba zai karɓi jingina ba, zai karɓi wani abu ba, ya amince maka. Allah ya ce kai da an ka amince ma ka ji tsoron Allah ka mai kadda amana, saboda ya amince maka. Yalla mun fahimta. Ba shi kaga shari'a ta yarda da jingina. To ga wani babi, babul hawala. Kai, karatu ya koro daɗi. Kasan direba ma, direba in shi na tuƙin mota akwai wurin da yake so ya kai, ko masu matsa mai suna kuwa so shiga cikin gargada da ya ta sako mota su ci cewa gaiwa ne. To karatu ya gangaro. Sai wani sati insha Allah. Darasi na nawa mun ka yanzu? Kenan ya tashi na 36. To shi wannan babi a dan kuskuta muku abin da ke karanta babul hawala. Ya ka ce hawala, juyar da abu zuwa ga wani. Ina biyarka, ina biyarka, ka ki biya na. Sai yanzu in faɗa ma ɗan uwanka, wane wane ya riƙe mai abu, ya ki biya na. Sai in ce ma he a ce min to ba matsala wane, bari wane a shi baka. Yanzu da ka tambayi wane, ka tambayi wane gashi. To shine hawala. Eh, in an kai mai haka ni ko sai in ce a'a ni ban yarda, ni kai ni sani. A wanga da an ka ce in bi shi na mashi haƙi na. To shine hawala, abin da za mu gani kenan wani sati insha Allah. Abinda makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Ya Allah bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakane kai Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki ya Allah. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da a cikin halin kakane kai Allah ka mana doki ya Allah. Ya Allah wannan ƙasar tamu Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu. Ya Allah duk wanda suke nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su. In ba shirwa Allah ka mai da sharrin su zuwa gare su ya Allah. Ya Allah wannan tsadar rayuwa da muke a kai Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana sauƙi. Ya Allah wannan abinci da an ka shibka Allah ga hasken abin nan muna ta gani, Allah ka mana wannan abinci lafiya. Duk wanda ya shibka abin shibka Allah ka sa ya girbe abincin shi lafiya. Allah ka sa mu ci wannan abinci cikin aminci. Allah ka ba mu shekaru masu albarka. Allah ka sanya mu rayukan mu albarka. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu.
Ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, ba mu da wani ƙarfi sai kai ya Allah. Ya Allah, ba mu da wani ƙarfi sai kai ya Allah. Allah, gare ka mun ka dogara, kai ne abin dogaran mu ya Allah. Allah, Allah ka kare mu da dukkanin sharrin masu sharri. Allah ka kare mu da kullin dukkanin masu kulli. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Allah ka agiza muna, Allah ka agiza muna, Allah ka agiza muna. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.